Da kuma goyon baya ga takarar da aka ba Kawu Sumaila da Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamna daga Kano ta Kudu, suka tattaru suka yi abu dan ƙashin kansu, suka haɗa motoci sama da 200, suka kawo gudunmawa domin wannan harka, a riƙa yin wannan harka da ita. Za su riƙa ja suna yin wannan harka, sun yi bana domin su yaɗa aƙidar wannan jam'iyya. Wannan kaɗan ne daga cikin waɗannan motocin da aka zo da sunan domin a nuna maka da kuma fata cewar wannan zaɓe da aka yi maka, Allah ya tabbatar kai a matsayin shugaban ƙasa. Allah ya tabbatar da Abba a matsayin gwamnan Kano. Allah ya tabbatar da Kawu Sumaila a matsayin ɗan takarar mu na sana'a. Sannan bayan waɗannan motoci, ranka ya daɗe, akwai babura da aka musu daga nan ɓangaren suma wanda mutane suke dasi musu bana su ɗora hotonka da hoton Abba da hoton Kawu da hoton ɗan takarar da ya fito daga wani ƙaramar hukuma domin dai a yaɗa manufa a kuma kai ga nasara. Wannan a taƙaice, ranka ya daɗe, shine abin da kake gani a nan na waɗannan motoci da kuma nunawa cewar mutane sun karɓi wannan tafiya taka, sun karɓi wannan aƙida taka, kuma suna yi da jikinsu da gumunsu domin ganin cewar an samu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya baka nasara. Allah ya baka nasara.
Ya Rasulullahi.
Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kano!
Sai Abba!
Kano!
Sai Abba! Sai Waraka!
Alhamdulillah. Mai girma jagoranmu, ɗan takararmu kuma shugaban ƙasa.
Izinin Allah, bijahi annabi.
Yadda shugaban jam'iyya ya yi jawabi bayan an gama maganganun takara, Your Excellency, ruɗu da aka ringa yaɗawa cewa mu ba jam'iyyar gwamnati ba ce, ba zuwa ake yi cinikin mutane ba. Mutane daga wannan yanki namu na Kano ta Kudu suka same mu cewa tunda har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka zama ɗan takara na shugaban ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu, su ma za su zo su ba da gudunmawarsu don wannan gwagwarmaya. Your Excellency, kamar yadda kake gani yanzu nan haka, muna da list ɗin motoci wanda an yi musu bana da hotonka, da hoton His Excellency Abba Kabir Yusuf, da hotona, sama da guda 100 da kusan 20 da wani abu wanda suke zagayawa. Duk wayannan motoci mutane ne da ƙashin kansu suka zaɓi su yi domin ba da gudunmawa a cikin wannan harka taka. A sauran constituency kamar Rano Federal Constituency, a ƙarƙashin jagoran mu jarumi, shi ma mota 27 wanda mutane suka sa hotunansu, haka a sauran mazaɓu. Your Excellency, hikimar wannan shine don aikawa da sako na kai tsaye. Dukkanin wanda yake bin wannan tawaga ta NNPP a ƙarƙashin jagorancinka, dukkanin wanda iya da zai yi wannan, to yake yi don gobe ta yi kyau. Mutane ne wanda suka yadda ka tsaya wannan takara su goya ma baya, ba wai dan suna kwaɗayin a ɗauki ₦10 a basu ba, ba wai dan suna kwaɗayin ranar zaɓe a kawo 'yan sanda ba, ba wai dan suna kwaɗayin gwamnati ta zo ta ringa ba da kuɗi ana cinikin mutane kamar tamara ba. Duk wanda yake binka a wannan takara ya shiga wannan jam'iyya, inganci yake bi don gobe ta yi kyau. Babu wanda yake binka kamar yadda ake bin sauran 'yan takara biyu saboda suna da kuɗi ko don suna da gwamnati. Allah ya taimake mu, to mutane da suke yawo suka ga ya kamata su ma su ba da gudunmuwarsu. A yanzu haka tafiya ta yi nisa, kuma an tabbatar da duniya cikin yardar Ubangiji kai ne wanda a zahiri ya bayyana ya tsaya takara dan al'umma, dan talaka, dan Najeriya, dan wallahi.
Gaskiya ne wallahi.
Your Excellency, rahotanni da waɗannan da suke yawo suke gaya mana yanzu, da wanda da tasa tsintsiya ce a ciki, amma wallahi babu shiri, mutane ya ga idan ya ci gaba da tafiya a haka, Ba za a bashi yayi yawo ba. In motar haya ce, mutane da sun zo sun juya har tsoron shiga suke yi. Amma daga ran da aka sa hotonka a jiki zuwa yau, shi kansa miyarsa sai da ta canza don mutane da hukuma. Wannan alama ce ta cewa talaka, Your Excellency, abin da ya zuba ido da kai ya zuba ido. Mu kuma da muka yi shahada muka haɗu don taimakon wannan gwagwarmaya taka, mun samu nutsuwa, mun samu kwanciyar hankali, mun yadda cewa har yanzu mutane abin da suke nema a Najeriya su samu jagora. Wallahi, Your Excellency, wannan al'amari, ko mu ko kai, ba wanda ya san Allah zai albarkace shi ya kawo halin da ya kawo. Duk gwagwarmaya da ake ta yi a Kano ta Kudu, ana cinikin mutane kamar tamara. To mutane suna nan a tsaye tsayin daka, ganin sun goyi bayanka, ganin an canza wannan yanayi na Najeriya, domin su mutanen Kano ta Kudu su suka fi ji a jikinsu.
Gaskiya ne.
Su ne manoma. Yau taki a nawa suke sayan sa? 30,000 suke sayan taki. Da haka, Your Excellency, wannan alama ce lokacin da 'yan takara suke rabon motoci, suke rabon babura, Your Excellency, target ɗin da mutanen mu suka yi a Kano ta Kudu, daga Tudun Wada Local Government kawai, mutane da suka sawa baburansu banarka da tamu, to ga baki ɗaya yanzu sun doshi guda 150 a local government ɗaya kawai. So suke yi akalla akalla a samu babur 3,000 a yankin Kano ta Kudu, wanda duk inda suka juya za a ganka a matsayin maganin mayu da matsiyatan Najeriya. Motocinmu yanzu nan haka, wasu motocin suna ce mana wani yana Ibadan, wani yana Adamawa, wani ya tafi Maiduguri. Da yawansu daga jiya hankalinsu duk ya tashi, ya za a yi su dawo. Daga jiya kuwa da aka ce za a kawo su su zo su yi godiya, to kowa ya san idan ka sa albarka ba a san me zai faru ba an kafa gwamnati. Sun yi mana yawa mutanen da suke so a yi musu wannan bana. Da haka, Your Excellency, ka je Abuja ka ci gaba da yakin neman zaɓe. Wallahi waɗannan mutanen mu a Kano mun fi ƙarfinsu. Ba ma buƙatar sai ka dawo. Kawai dai abin da muke so, wata ɗaya, wata 2, ka yi irin hirar nan ta awa 2 a gida cikin. Allah ya taimake ka, Allah ya ba mu nasara.
Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina so gode muku ƙwarai da gaske. Gode wa shi ɗan takararmu na Kano ta Kudu.
A'a, kai.
Waraka!
Wanda kullum yana nan yana tsaye, yana aiki, yana addu'a ta nasarar wannan tafiya a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Kuma dama ce ta mu gode wa duk mutanen da suka ba da gudunmawa wajen wannan tsari na motoci da babura, wanda ga su nan. Wannan kamar yadda na samu labari, kamar kafin alƙalami ne. Kuma ina kira ga mutane, ba Kano ta Kudu kawai ba, ya kasance duka jihar nan da ma Najeriya mutane su ba da gudunmawa. Wannan yakin ya fi ƙarfin mutum ɗaya, ya fi ƙarfin mutum 1000 ma.
Gaskiya ne.
Sai kowa ya ba da gudunmawa. Da mutane sun ɗauka siyasa wasa ce, sun ɗauka kowaye ma ya zama ba su da matsala. To yanzu gashi wasu sun zama, kuma gashi an shiga babban matsala. Wannan babban matsalar muke so mu matsawa da mutane ita, amma ba za ta yi ba sai jama'a ɗin sun ba da gudunmawa. A irin wannan lokaci muke kira ga dukkanin al'umma, musamman shugabanni, musamman waɗanda za su tuka waɗannan motoci da sauran motoci da za su biyo baya.
Yawwa, katin zaɓe.
Babban aiki yanzu daga nan zuwa lokacin da INEC za ta rufe ba da kati, lallai a yi amfani da wannan motocin a tabbatar da duk wani wanda yake son a ɗauke shi daga wani guri zuwa wani guri ya je ya rijista, A ɗauke shi a kai shi, musamman wanda ba shi da hali.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya.
Kati, wannan rijista tana da muhimmanci. Kuna gani da waɗansu sassa na Najeriya yadda ake tururuwa, abin kamar yaƙi.
Coci coci ma yare.
To kar fa a sake a mana sake da ba ruwa. Wannan ya zama tilar mu jajirce, kar sai an rufe kuma mutum zauna cizon yatsa yana yin fargar jaji kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Ga dama ta samu, da za a rufe ko ba a rufe ba, yanzu an ƙara lokaci saboda ganin inda waɗansu sassa na Najeriya suke ta yin rijista. Wannan yana da alaƙa da irin roƙon da muka yi wa INEC da mu ma a buɗe, domin mu ne ma da mutanen. Muna kira a gare ku, musamman shugabanni, ba mamaki a gidanka akwai yaro ko yarinya wacce yanzu ta shekara 18 ko 18. Wani yana nan ya ma manta da su a gidansa, wasu yana nan ya manta da masu yi masa aiki ko a gona ko a kamfani ko a kasuwa. Wani na nan ya manta da makota. Lallai a tsaya a jajirce. Yanzu wannan zamanin, wannan lokacin, lokaci ne na yin rijista. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, ko muna addu'a wannan motoci Allah ya kare su.
Amin.
Wanda za su ja wannan motoci da fasinjoji, Allah ya kare su. Kuma muna addu'a Allah ya ba mu rai da lafiya mu ga shekara ta 2023, musamman lokacin zaɓen nan, a yi zaɓe, wannan mutane mu sassaƙe abubuwan da suka shuka.
Insha Allah mu kare su.
Wannan mutane ba su shuka alheri ba, sun shuka sabanin alheri, kuma kowa ya sani, har da su ma sun sani. Muna addu'a Allah ya sa wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai alamar Najeriya da kwandon kayan marmari a ciki, wanda shi ya kamata duka kuma ku dinga sanar da mutane, musamman a ƙauyuka.
Yawa sun samu saɓani da sarki.
Birane dai, saboda yau da gobe da rediyo da sauransu, ina zaton hanyar a ƙasar nan ma, ba ma a Kano ba, ba wanda bai da labarin wannan jam'iyya. Kuma zai wahala in dai ba mutane waɗanda suke irin dillalan mutanen nan masu sai da gano fili su je su gaya musu su sayar su ba, na jin da wani mutum wanda zai taɓa tunanin, in dai da ragowar hankalinsa, ya ce zai je ya mayar da wa'annan mutanen mu sake komawa inda muke a yanzu ɗin nan. Kuma yanzu in ka sake zaɓen su ba, Allah ya sauwaƙe, gani za su yi ma haka ake so, su ta sayar da kayan jama'a. Su sai su ɗauka haka da muke tafiya haka daidai ne, ba abin da za su yi sai dai su ƙara. Saboda haka mun gode jama'a, salamu alaikum.
Ƙara lafiya.
Ba da hanya. Assalamu
Tsaya mana, ba da hanya.
Hanya.
Mulkin Najeriya. Allah ya ɗaga ma mulkin Najeriya.
Yi gefe, yi gefe, yi gefe.
Ƙara lafiya.
Allah ta sai kai takwas. Sai ka gyara mana ƙasa.
Koma gefe. Koma gefe, yallaɓai. Mu je gaba, mu je gaba. Gaba kuma.
Amana waraka.
Malam, dan Allah ku yi baya. Haba. Gafara, gafara. Sai Allah. Don't allow them. Yawwa, hold him. Very stupid man. Ya aikin.
Gyara gaba, gyara gaba.
Kai, ku gyara. Gafara, gafara, gafara.
A gyara, a gyara.
Dan gyara, gyara. Dan Allah mai gida, kuna mana gaban ka wuce. Da na kaɗin mene ba za a ce ka gyara ba. Me na tsana? To shiga. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu da shi shiga. Banda selfie. Gafara, gafara.
Najeriya ta kace dan Musa. Najeriya ta kace dan Musa. Da yardar Allah.